Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na consonant sounds, inda muke kawo muku darasussuka akan yadda ake furta consonant sounds, sannan kuma yadda ake transcribing na kalmomin da suka zo da consonant sound a ciki, wato oral English kenan. So kamar yadda muka saba, mukan kawo sounds guda biyu, mu ɗauka kowane ɗaya mu yi bayani a kan shi, sannan kuma mu kawo misalan kalmomi a ƙarƙashinsa, kana kuma mu yi transcribing na waɗannan kalmomin kamar dai yadda muka saba a darussukanmu na baya. Idan wannan ne karonka na farko na kallon bidiyon mu, to akwai darussuka waɗanda muka yi akan vowel sound da consonant sound a cikin wannan channel ɗin mai suna Suggestive TV. To ka yi ƙoƙari ka bibiye su ka kalla, sannan kuma akwai wasu darussuka daban-daban a ciki waɗanda muka yi, su ma za ka iya kalla domin amfana. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel namu, ina nema daga wajenka da ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna notification bell. Za mu shiga cikin darasinmu. A yau ma mun kawo sound guda biyu, wato sound T, a sound K da kuma sound G. A yau ma ga sounds guda biyu muna tare da su, sound K da kuma G. Wannan ana pronouncing nashi as K, K, K. Wannan kuma G, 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 K, G. So za mu kawo kalmomi a ƙarƙashin kowanne, ga sunan, ga kalmomi nan mun kawo ƙarƙashin kowanne, za mu yi transcribing nasu kamar yadda muka saba. Kalmar mu ta farko a nan ita ce axe, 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 axe. Ga yadda ake transcribing nata nan. Sound ɗin da muke nema yana nan wajen. Yana nan wajen sound da muke nema, kamar da gashi nan yadda ake transcribing nata. Axe, axe, kar ka ce axe, kar kuma ka ce axe. A'a, axe, axe, axe. Sai kalma ta biyu ita ce cook, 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 cook. Ga yadda ake transcribing nata. Cook, su ma ga sound ɗin da muke nema. Cook, cook. Sannan akwai abin da ya kamata mu gane, da wannan sound na da wannan letter na C ɗin da letter K duka in muka zo transcription muna amfani da wannan sound ɗin ne, wato K sound. Ba mu da C a consonant sound, muna amfani da K a maimakon C ɗin nan, saboda duka idan kuka lura furta su ɗin iri ɗaya, kamar wannan K, cook, cook, duka yadda ake furta su iri ɗaya ne. Sai kalma ta gaba ita ce knock, knock, knock. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Knock, knock, kar ka ce knock. Sannan duk inda ka ga C da K sun zo, kawai ana furta ɗayan ne, wato K shine kawai ake furta shi. Wannan C da K da ka ga an rubuta haka ƙa'idar rubutun take. So in ka zo transcription kuma za ka ɗauki K ɗin ne kawai, sai ka bar C bisa ga tsarin transcription kenan. Sai kalma ta gaba ita ce class, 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 class. Shi ma ga yadda ake transcribing nashi nan. Class, class, class. Sai kalma ta gaba ita ce black, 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 black. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Black, black, black. Sai kalma ta gaba ita ce calm, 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 calm. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Calm, calm, calm. Sai kalma ta gaba, aha, wannan kar ka ce come, kar ka ce come. Do not say come, it is what? Calm, calm, calm. Sai kalma ta gaba ita ce lack, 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 lack. Ita ma ga yadda ake transcribing nata nan. Lack, lack. Kar ka ce look, kar kuma ka ce look. It is what? Lack, lack, lack. Sai kalma ta gaba ita ce kick, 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 kick. Ita ma ga ta nan. Sound ɗinmu. Wannan silent ne, ban da shi wannan silent letter ce, silent letter. Aha. Su biyu. Sai kalma ta gaba ita ce ask, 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 ask. Ita ma ga ta nan. So ask, a nan wajen shi ma ya kamata mu mayar da hankali. Akwai waɗanda maimakon furta wannan kalmar sai su furta wannan kalmar. Maimakon su ce ask sai su ce ax. I want to ask you. No, I want to ask you. Ask, maimakon su ce ask sai su ce ax. So wannan mistakes ɗin na lura da shi daga bakin mutane da yawa, ba ma yara ba, har ma manya. Har mutumin da ya kai matakin high institution za ka samu yana making mistake. Kuma wannan ask ɗin nan, it is common word among society. It is common word. Idan baka santa a gida ba, za ka santa a makaranta lokacin jarrabawa. Za ka santa saboda question ne ko kuma lokacin da kuke discussing da mutum. So kuma sannan babu wani abu mai rikitarwa a wannan kalmar wadda za a ce ai saboda wannan ya zo kafin wannan ne shine yake rikitar da mutane. Babu. Yanda ka ganta ASK ɗin nan, haka za ka fara furta A, ka furta S, sannan ka furta K ɗin. Kar ka furta A, ka zo kuma ka furta K, sannan ka furta S. A'a, ba haka yake ba. Idan ka yi haka, to ka yi furta wannan kenan. Abin da ya kamata, ka fara furta wannan, sannan wannan, sannan wannan, kamar yadda ta zo. Ka ce ask, ask, ask. Kar ka ce ax. It is not ax. It is what? Ask, ask, ask. Sai kalma ta gaba ita ce crook, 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 crook. Ita ma ga yadda ake transcribing nata nan. Crook, crook, crook. So wannan mun gama kalmomin da suke ƙarƙashin K sound kenan. Za kuma mu je kalmomin da suke ƙarƙashin G sound. Ga shi nan, G sound. Kalma ta farko a nan muna da garage, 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 garage. Ga yadda ake transcribing nata nan. Garage, garage, garage. Sai kalma ta gaba ita ce ga yadda ake transcribing nata nan: galore, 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 galore. Sai kalma ta gaba ita ce galaxy, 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 galaxy. Ita ma ga ta nan. Galaxy, galaxy, galaxy. Amma wasu Turawan suna furta ta da galaxy, galaxy, galaxy. Maimakon galaxy, maimakon A ɗin nan sai su sa A sound. Wannan muna cewa galaxy, su kuma suna muna cewa galaxy, galaxy. Su kuma wasu Turawa suna cewa galaxy, galaxy. So maimakon la sai su ce le. So ya danganta daga Turawan wannan yanki, amma yankin British suna cewa galaxy, galaxy, galaxy. Sai kalma ta gaba ita ce gasket, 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 gasket. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Gasket, gasket, gasket. Sai kalma ta gaba ita ce bag, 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 bag. Ita ma ga yadda ake transcribing nata nan. Kada mu manta ga sound ɗin da muke nema. Bag, bag, bag. Sai kalmar mu ta gaba ita ce go, go, go. Ga yadda ake transcribing nata nan. Go, go, go. Kar ka ce go, kar ka ce go, it is what? Go. Sai kalmar mu ta gaba ita ce gun, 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 gun. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Gun, gun, gun. Kar ka ce gun, kar kuma ka ce gone. Sai kalma ta gaba ita ce gate, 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 gate. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Gate, gate, gate. Sai kalma ta gaba ita ce drag, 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 drag. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Drag, drag, drag. Sai kalma ta gaba ita ce good, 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 good. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Good, good. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing sannan ka danna notification bell. Idan wannan lesson ɗin ya burge ka, ka danna alamar like. Kada ka manta, idan wannan ne karonka na farko na ziyarta, akwai lesson da muka yi akan vowel da consonant. Ka duba cikin wannan channel ɗin mai suna Suggestive TV, za ka same su da yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.